صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وما
بكم من نعمة فمن الله. Mun gode ma Allah da ya nuna mamu wannan sahiya wadda ke ɗauki da alkhairi mai yawa a wannan rana ta Juma'a, a wannan wuri mai albarka, masallaci wanda ke tattara al'umma musulmai domin gabatar da ɗaya daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya farlanta a gare mu, shine sallar Juma'a. Alhamdulillah, alhamdulillahi, kamar dai yadda aka saba gabatar da shi wannan zama mai albarka, duk da lokacin ba mai tsawo ba ne ba, an san yau ba zuwa na ba ne ba in ce wani abu a wannan wurin, amma saboda wani ɗan lalura da ta gitta, to shi sanya ainihin za mu ɗan yi maganganu akan abin da ya shahi addinin mu, ko da 'yan mintoci ne. Alhamdulillahi, a shi kullum rayuwar mutum musulmi rayuwa ce wata ke mai tsada. Babu rana ko awa ko minti ɗaya ko sakan ɗaya na musulmi wanda ke tahiya a banza, babu shi. To rayuwar musulmi rayuwa ce tsadadda, abu ne wanda ke mai tsada, rayuwa ce mai tsada ba mai arha ba. To rayuwar da ke duka ba ɗayanta kan dokoki take na musulunci, tun daga kwanciyar ka bacci har tashin ka bacci har ka koma kuma wani baccin. Ma'ana tun lokacin da aka ce dai mutum wannan mutum ya zama mukallafi, ya kasance mukallafi, ya haɗa wannan shekarun na balaga wanda shari'a tana dibar shi da kwai haƙoƙi da suka hau kan shi, to rayuwar shi rayuwa ce tsadadda, rayuwa ce wacce take ainihin rayuwa ce mai tsada wanda ya kamata a kullum mutum musulmi ya tsaya ya lura da cewa menene ya kamata ya yi wanda zai kawo mai alkhairi. Kowa ya kamata ya tsaya ya lura menene wanda zan yi wanda ya kamata ya jawo min alkhairi. Da yawa sahabban sayyidina Rasulullahi sukan tambayi manzon Allah, ya Rasulullahi, me za mu yi, ko ba mu wani abu wanda za mu yi wanda zai zama alkhairi gare mu? Musamman da kwai Abi Umama wanda ya tambayi Rasulullahi, ce ya Rasulullahi, menene zan kama yi wanda zai amfani ni rayuwata ta duniya da lahira? Manzo Allah ya ba shi shawara, ce to alaika bisiyam. Kuma ya ƙara tambayar manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi, abin da kace in yi na yi, domin abin da ke amfanin a ce kayi kayi, shi da ya kama azumin da shi da iyalin shi da matan sai da zama ba a ɗora sanwa a gidan shi. In kaga an ɗora sanwa a gidan Abu Umama, to baƙo ne aka yi dan a yi ta haƙƙin baƙo. In baƙo ya zo, karka bar baƙo da yunwa. In dai Allah ya sa kana da hali, to ka mai ziyafa. To idan kaga an yi sanwa gidan Abu Umama, to baƙo ne ya zo, to sai a ɗora sanwa dan a yi ta haƙƙin baƙo. Amma da Abu Umama ya kama azumi, ya kama azumi da shi da iyalin gidan shi da sauran barwan gidan shi, sai da ya kasance wannan ɗabi'ai ta zama halinsu ya zama halin azumi ma, ɗabi'a su ɗabi'a azumi ce. Sannan kuma ya ƙara tambayi sai na Rasulullahi, ya Rasulullahi, to na yi abin da kace ni kuma me zan ƙara? To wannan mafahumin wannan hadisin, manzo Allah ya ƙare shi da sallah, sallar dare.
To mafahumin wannan hadisin, kullum musulmi, kamar yadda ka san ma'aikacin gwamnati, kamar yadda ka san ɗan kasuwa, kamar yadda ka san kowa wanda ke mu'amala ta da gobe yana son ƙaruwa. Ɗan ma'aikacin gwamnati yana da wani abu ake cewa promotion, duk bayan shekara 3 ko abin da ya yi kama da haka ana mai ƙarin girma, daga wannan matakin ya kai wannan matakin, kuma da ya taka wannan matakin to albashi zai canza. Haka ɗan kasuwa shi ma yana son promotion na ƙaruwar jalle shi. To yadda wannan ainihin al'amari ne na rayuwa wanda ana son ƙaruwar shi, to ina ga addini da ba a son kullum mutum ya tsaya ya daƙe ne wuri ɗaya. Idan kana da wata ɗabi'a kyakkyawa, idan kaga ta kama jikinka, to ƙara wata, ƙara wata. In ita ma wannan ta zama ruwa, ta zama jiki a gare ka, ƙara wata. Wannan shine ƙaruwar aikin alkhairi, ƙaruwar imanin mumini. Amma aikin alkhairi yana raguwa, to babu abun da ke raguwa ga mumini in banda imani. Domin Ahlus sunna wal jama'a malamai sun tai akan cewa imani yana ƙaruwa yana raguwa. Kamar ka zuba ruwa ne a cikin bokiti mai ainihin huda. A hankali komin ƙarancin huda za ka ga ruwan na ta ɗan ragewa, yana ta ɗan yana leaking, yana leaking, yana leaking, yana zuba, yana zuba, yana zuba, har wani lokaci ma in ba a ma kula ba sai a zo a iske ruwan ya koma rabi. To amma idan yana kan famfo, ko da yana leaking ɗin, amma famfo na ƙara shi yana zuba, famfo na ƙare shi yana zuba, ba a ma gane yana ragewa. To haka ake son mumini kullum ya kasance, ko da imaninka bai ƙaru ba, to kar ka sake ka yi ayyukan da imaninka zai rufu. Dan da akwai ayyuka masu ɓata imani. Gaba ɗaya mutum ya asarar rayuwar ainihin rayuwar ta musulunci. Kuma abun wai karkace wani abu ne za ka ɗauka tsawon lokaci kana yi, da kwai abun da da ka yi sakan ɗaya tsakaninka da Allah kun saba. Kuma da kai abu wani abu sakan ɗaya tsakaninka da Allah kun shirya. Da haka rayuwar mutum musulmi alal umum ya kiyaye duk abin da Allah ya ce bai so, to ya kiyaye shi. Duk abin da Allah ya ce bai so, to idan mutum na son imanin shi ya tabbata, to ya kiyaye wannan abu. Idan kuma mutum na son imanin shi ya tawaya, to insha Allah idan ya kama yin abin da Allah bai so, ba a zuwa ko ina, jikin shi da zuciyar shi ba su samun nishaɗin ibada. Ba sa samun nishaɗin ibada. Nishaɗin ibada, abin da ke nishaɗi ga ibada, a yi kiran sallah ka ji wani irin farin ciki da murna ta zo maka, ka ɗauki buta ka je ka yi tsarki, kai komai don ka je ka gana da Allah, ka ji kana jin daɗin wannan abu. Amma wani za ka ga wai ba ma wanda bai salle ba, wani in an kira sallah sai ya yi tsoke ce, kai, har lokaci ya yi. Wani ma zai iya tsoke ce, har lokaci ya yi, to wani dai mu tashi da ƙyal da ƙyal. Kaga wannan ɗabi'a ce da alama wadda ke nuna cewa mutum bai da imani. Dama Allah ya sifanta munafikai, wala yatuna salata illa wa hum kusala. To kaga me ya kawo wannan kasalai da nauyin jiki? Da raguwar imani. Allah ya kara ma Busiri rahama da ainihin yarda a wurin Allah, na faɗa yana cewa wa iza halatul hidayatu qalban nashadat fil ibadati al a'dha'u. A duk lokacin da shari'a ta sabka a cikin zuciyar mumini, to gabbai za su samu nishaɗi a wurin bin Allah.
Gabbai za su samu nishaɗi a wurin bin Allah. Ko yanzu misali mu loka, za ka gana da mutum, ka kira shi amma sai kama tsamin rai, yana baƙin rai, yana ɓata fuska, yana kimtse maka, bai son ku haɗu, ya ma ƙagara ku rabu. To da Allah, in wani abu za ka bashi, ka bashi? Wani abu yake nema wurin kan alhorma ya same shi? To mu tuna fa Allah nan shine mai kowa mai komai, wanda in ya baka ya badu, in ya hana maka kuma ya hannu. Ko da ko ne ke iya kwata? Babu. Abin da ya bayar ya bayu, abin da ya amshe ya amsu. To da haka mu zo a wurin bautan Allah muna masu nishaɗi, muna masu karsashi, muna masu farin ciki, muna masu murna, muna masu son mu zo mu gana da Allah. Khususan wannan ibadar tamu ta sallah, mu bar wargi da ita. Matakin sallah nan ake auna matakin mumini, shine mataki na farko na imani. Allah ta'ala ya yabi masu tsayi da sallah a cikin Alƙur'ani wurare da dama, la tu'addu wa la tuhsa, ga sunan da yawa tun daga Bakara. Allah na maganan masu tsayar da sallah, amma za ka ga duk inda ake maganan tsayar da sallah, za ga abu ne wanda yake na masu imani. Amma duk wanda baya da imani, to sallah ba wai damuwa da ita ba. Dan ai kiran sallah ya ci gaba da hudodin shi, wani abu ne mai sauƙi ne a wurin shi. Dan sallah ta zo ma ko bai aikin komai ya tashi ya ƙi yin sallah, wani abu ne mai sauƙi a wurin shi. Amma mu kula da mabuɗi da ma'aunin imani, domin rayuwar nan gaba ɗaya kasuwanci ne muke yi. Ɗan kasuwa ɗayan biyu, ko dai ko ya samu riba ko ya samu faɗuwa. To rayuwar nan gaba ɗayanta, wallahi billahi azimi, kasuwanci ne muke yi. Mutum ya tsaya ya lura ina zai saka jallin shi. Ka tsaya ka lura ina ne mafita a wurin Allah, ba mafita ba wurin mutane. Mutane ba su iya baka mahita, ba su da mahita. Ka nemi mafita wurin Allah, ko da mutane ba su yi ma uzuri ba, ka samu mahita. Amma dan mutane sun karɓe ka, sun yi maka uzuri, amma kana da matsala da Allah, to ranar gobe kiyama baka da wanda zai amshe ka idan Allah ya amshe ka. Da haka wannan rayuwar gaba ɗaya da muke yi, kasuwanci ne muke yi. Ya kamata mu tsaya mu kyautata kasuwancin, kada mu yi wasa da wannan rayuwar. Rayuwa ce mai haɗari wallahi. Sakan ɗaya, wa ma amru sa'ati illa kalamhi bil basri aw huwa aqrab. Ba wai mutuwa ba, al'amarin tashin kiyama, Alƙur'ani ta yayi bai kasance ba sai kamar kyaftawa ido. Yanzu idan kowane zai kyafta ido ya buɗe, to kyafta idon ka da buɗe idon ka, har Allah ya juya duniya an koma farfajiyar tashin alkiyama. To kaga kenan ashe wata rayuwa ce mai haɗari, kuma wadda kowannen ba mai tabbacin shekara nawa zai duniya. Babu, babu. Har in ka samu wani bawan Allah an ce ya san lokacin da zai rasu, to wannan ba ƙaramin bawan Allah ba ne a wurin Allah. Da kwai bayin Allah wanda Allah ke makashafi, amma wannan tsakaninsu ne da Allah, kuma Allah ta'ala da ya masu abun da wuya ka ji an ce sun bayyanar. To amma al'amarin mutuwa babu wani mahalukin da zai ce shekara 100 zai yi, ko shekara 80 zai yi, ko shekara 70 zai yi, ko abin da ya kama da wannan. Kowane na jiran lokacin shi ne kawai. To kuma idan wannan lokacin ya zo, wallahi babu jinkiri.
Babu tsaya in shirya, babu na baro wani abu gida, babu a jinkirta mani. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Wallahi Allah baya yi marai jinkiri idan ajalinta ya zo, daidai da sakan ɗaya ba a ƙara ma mutum. Ba wani ma da cewa rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Allah ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. A lokacin da za a anshi ran kawuri minahiki, sai ya kama cewa Allah ai man jinkiri, a saurara mani ya zuwa wani lokaci makusanci, ko minti ɗaya Allah a ƙara man. Wanda ya shekara 70, amma shekara 70 da ya duniya, yanzu ya zo mutuwa na nema a ƙara mai minti ɗaya. Kuma wannan rayuwa take ‘yar kaɗan, domin rayuwar duniya ‘yar kaɗan ce, ‘yar kaɗan ce. Yasa ake ce ma duniya a duniya. Ita duniya a duniya koma baya ma ce, haƙiratun ce, ƙasƙantatta ce. Rayuwa ce ake cikin ta ɗan takurarren rayuwa, rayuwar da ba a iya miƙe ƙawa ma a cikin rayuwar. Wai zamanin sai na Suleimanu alaihi salam, wata tsohuwa ta kawo shakawa wurin annabin Allah Suleiman, ta ce ya roƙa mata Allah, diyarin da ta haihuwa bai wuce shekara 100 sai ya mutu. Wai yaron wai shekara 100 bai ma kai ya fara amfaninta ba. Ba a wuce shekara 100 sai yaro ya mutu. Ni mine ma Allah, ka roƙa ma Allah yaran nan su riƙa daɗewa a duniya. Sai Annabi Suleimanu ke faɗa mata na cewa ki haƙuri baiwar Allah, nan gaba al'ummomi za su zo wanda rayuwarsu ba ta wuce shekara 60, 70. Ta ce ah, in dai ni zan je wannan lokacin, ai ko gindin kanya, ko gindin ɗorowa, ko gindin wani icce na gama shekara 60, 70. Kaga ita tana ganin ƙarancin shekarunmu. To kuma wannan shekarun da muke da su ‘yan kaɗan, ‘yan jimki, wallahi kuma su ne za su amfane mu wurin wancan shekarun masu yawa. Dan za a je inda ba ƙirga, ba a cewa kwana ɗaya, ba a cewa sati ɗaya, ba a cewa wata ɗaya, rana ɗaya ta lahira kamar shekara 50,000 ce ta duniya. Rana ɗaya kamar shekara 50,000 ce ta duniya. A'a, wannan misali ne aka bayar dan hankalin ya ɗan ɗauka, amma abin ya wuce nan, amma abin ya wuce nan. Duka duniyar gaba ɗaya ma, kamar yadda malamai ke faɗa, in za a yi magana a lissafin rayuwar lahira, ba ta wuce kwana 7 ba. Kwana 7 kawai, kwanan sati daga Lahadi zuwa Asabar. To shi yasa duk abin da mutum zai yi ma Allah, ka saba ma Allah, kai ma Allah yadda ka ga dama, ka yi duk abin da kake so, Allah na ganin ka kawai sai sa ma ido, ƙyale kai san ai ba gaugawa yake ba. Kai da ya ba kwana 7, cikin ma kwanakin 7 ma da ya ba duniya gaba ɗaya, kai kila ko minti ɗaya ba kai cikinta. A cikin lissafin da aka ba duniya kwana 7 a wurin Allah, to kai kila in an lissafa rayuwarka ba ta wuce ma rabin kai, ba ta kai sakan ba. To kai da ke ɗan rayuwa ‘yan sa'o'i, ‘yan daƙiƙoƙi kaɗan, to Allah gaugawan me zai maka? To mu gyara waccan doguwar rayuwar kamun mu je, amma fa ba inda ake gyara ta sai nan. Nan inda muka rena nan duniya, a duniya mazra'atul lil akhirah. Nan duniya gona ce, kai sassabe, kai haro, kai noma, kai shuka, kai gyara, kai komai. To duniya duk abin da za a samu lahira, to nan duniya ake ainihin shuka shi. Da haka kar mu sakaci rayuwarmu ya zamo ta tozarta, rayuwarmu ta zamo ta tafi gaban za ba ta da wani amfani. Mu yi rayuwa, rayuwa irin ta musulunci, rayuwa da ke mai amfani a gare mu. Yasa a kullum musulmi ya zamo ala basira, Duk lokacin da muka samu kanmu, da zamani ya canza, da yanayi ya canza, musulunci na nan musuluncin shi. Musuluncin na nan a matsayin musuluncin shi. Daga koda wata sana'a ce za ka yi, amma ta raba ta hana ka aikata abin da Allah ke so, ko da wani aiki ne za ka shiga ya hana ka aikata abin da Allah ke so, ko da ko ma me za ka yi, duk irin mu'amala da za ka yi, in za ta kawo maka cikas game da Ubangijinka, to ka guje ta. Ba sana'ar musulmi ba ce ba, ba aikin musulmi ba ne, ko ma mene ne, ko ma mene ne, duk irin ma'aunin da ka auna, duk in abu ya zo maka to auna shi, ko ma mene ne, ɗora shi bisa hannun hagu, ɗora addinin ka bisa hannun dama. Da zaran kaga wannan abun na hannun hagu zai ja ma ka ɓarar da hannun dama, to i watsi da shi, ka sanya hannun hagu ka tallabi wannan na dama. Da duk abin da zaka ji daɗi nan na duniya, wallahi idan ka je wurin Allah kamar baka taɓa jin daɗi ba ne ba. Idan da za a je mutum daɗi a duniya, kawuri ya shekara 1000 bai taɓa fuskantar matsala ba, duk abin da yake so Allah ya bashi, ya bashi abinci, ya bashi abin sha, ya bashi wurin zama kyakkyawa, kuma ya bashi cikakken lahiya, bai taɓa masassara ko ciyan kai na sakan ɗaya ba. Idan Allah ya kama shi, ya damƙe shi, ya jefa shi a cikin azaba, inda za a kira shi a mai interview a ce, "Wai ya duniya, ka taɓa jin daɗi?" Sai ya rantse da Allah, ya ce ya rantse da Allah da ya halicce shi bai taɓa jin daɗi na sakan ɗaya ba. Saboda mi? Ya mance, ya mance, ya mance. Kaga ashe wannan jin daɗin da ya rafkanar da shi ya ja mashi azaba da asara da bata da iyaka. To shi yasa a kullum mumini mu yi taka tsantsan da imanin. Imani tsada gare, tsada gare. Idan an yi barin shi ba a kwashe a lahiya. Ka zidda filawa ƙasa, kana iya kwashe ta? In filawa ta kai ƙasa, wa kai ka tankaɗe filawa, ka yadda ƙasa, ka yadda filawa? To imani inda zai zuba ya yi filawa wahala kwasa. Daga duk abin da muka san zai ƙara mamu matsayi da kusanci a wurin Allah, to mu riƙa aikata shi. Duk abin da muka san za mu samu matsala idan mun aikata shi, to mu guje shi. Yasa rayuwar musulmi kullum mutum ya riƙa taka tsantsan, kullum mutum ya riƙa taka tsantsan, kullum mutum ya riƙa taka tsantsan, yana kallon ina ne zai je shi, yana kallon idan yayi kaza me zai dawo mashi. Sahabban sayyidina Rasulullahi su suka yi kowa samun gata a wurin Allah. In har da kwai wasu mutane masu matsayi wurin Allah wanda ba annabawa ba, to babu mutumin da ya kai sahabi. Duk girman wilaya da matsayin wali, bai ganin ƙamshin muƙami na sahabi, bai ji ƙamshin ma muƙamin sahabi ba. Mus'ab ibn Umair babban sahabin manzon Allah ne. Yana ɗaya daga cikin masu sahabban da manzon Allah ya aiko a Madina su koya ma mutanen Madina karatun Alƙur'ani. Amma da ya rasu bai bar komai ba duniya sai mayahi ɗaya. Ya yi shahada wurin yaƙin Uhudu, mayahin shi ɗaya. Wannan mayahi idan an jawo an lulluɓe inda kan shi yake, to ƙafafuwan shi za su bayyana. Idan an jawo inda aka jawo aka lulluɓe ƙafafuwan, kai zai bayyana. Aka ce mai, ya Rasulullahi, to ga Mus'ab ibn Umair Wannan ɗan mayahin ya za a yi? Sai manzo Allah ce a jawo mayahin a lulluɓe fuskai, kingin inda ya bayyana na kawon shi a ciro ganye a lulluɓa a rihe shi haka. To wannan sahabin da aka yi ma wannan, bayan rasuwarsa da shekaru da yawa, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, Abdurrahman bin Auf, wata rana da yake Allah ya mai tsawon rayuwa, shi wannan tun lokacin Uhud ya rasu, zai ci abinci, ya ɗauko loma ɗaya ya kama kuka, yana tunanin sahabbai wanda suka gabata su ba su ji daɗin wannan rayuwar ba, irin abin da su suka samu sahabbai ba su samu ba. Ya tuna Mus'ab ibn Umair, wannan lomai da ya riƙe hannu, shi bai aje ta ba, shi bai kai baki ba, ya yi ta kuka, ya yi ta kuka, sai dai aka zo aka janye abinci. Shi tunanin wai gani yake su yanzu an buɗa masu duniya, sun samu abin da suke so su samu, suna cin abin da suke so, wai su matsayinsu yanzu sun je za su ce ma Allah. Yana tunanin mukamin Mus'ab ibn Umair da ya gabata, shi ya kai saliman ganiman salin alim, su ko ga sun samu abin duniya daga baya, har ma suna cin abinci nau'i nau'i. Kaga wannan ba mai irin wannan tunanin sai mumini, ba mai irin wannan tunanin sai mumini. Mumini ne kadai zai tunanin ban ci ba, ga ya zan ci kai, dan uwana bai ci ba, ga ni cikin halin wadata, dan uwana na cikin halin talauci, ga ni da sutura, dan uwana bai da ita, ga ni da kaza, dan uwana bai da. Wannan sifa ce kadai ta mumini, mumini kadai ke da wannan sifa. To shi yasa shi rayuwar sahabban manzon Allah, rayuwar manzon Allah wata rayuwa ce mai tsada, kyakkyawa, wata koyar da duniya kyawawan mu'amaloli. Mutum ko bai yi musulunci ba, in yayi irin ɗaya daga ɗabi'an manzon Allah, ko ba musulmi ba ne ba, yayi ɗabi'a ɗaya daga cikin ɗabi'un manzon Allah, duniya sai ta ce wane mutumin kirki. To bayan sai na Rasulullah ya tahi rahama, to sai ba mu sahabbai. Duk abin da kaga zami na addini, to ba wanda zai kai sahabbai. Kuma komai da komai koyi ake wurinsu. Su ne malaman farko bayan sayyidina Rasulullahi ya tahi rahama. Su suka faɗaɗa musulunci, suka faɗaɗa addini, suka kai ɗabi'un manzon Allah duk inda ake son a kai su a faɗa don ai koyi da manzon Allah ɗin. To kuma su rayuwarsu gaba ɗaya, duk wani abin da ya zo zama cikas da imaninsu, wallahi ba su yin shi. Ba su kallon duniya, ba su kallon abin da ke cikinta, ba su kallon ni'imar duniya, ba su kallon jin daɗin duniya. Babu abin suke nema maita a wurin Allah sai ya za su haɗu da Ubangijinsu. Wannan kuma karantarwar tasu ita ce karantarwar da zai kamata ta tahi ila yawmil qiyamati ga dukkan musulman duniya. Duk abin da Allah ta'ala yake son mumini idan ya yi shi, to mu riƙa ƙoƙari muna aikata shi. Shi wa Allah subhanahu wa ta'ala in mun yi wa kanmu muka yi wa. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Wallahi duk duniya maɗu gaba ɗaya duniya mu zama halinmu irin halin sai na Abubakar ne, wallahi ba mu ƙara Allah da komai ba. Duk duniya ya zama irin halinmu irin halin sai na Abubakar, wallahi ba mu ƙara Allah da komai ba. Kuma inda za mu haɗu duka halin duniya kowa ya zama irin ɗabi'a shi ɗabi'a Abu Jahil ce, kuma ba mu rage Allah da komai ba. Ashe kenan idan kai abun alkhairi kanka kaiwa, idan kai sharri kanka kaiwa. To dan me za ka riƙa cutar kanka da kanka? Baka da hankali ne? Yasa Qur'ani da ya matsa sai ce afala ta'qilun, afala ta'qilun, ba ku da hankali ne? In ka tsaya ka auna da kanka, wata kyakkyawar makoma ce za ka je ka Gina makanka wani babban bene a aljanna, wani kai makanka estate a aljanna, gina makanka ainihin abubuwan jin daɗi a aljanna. Amma nan duniya ka ce to ai ni ba ni buƙatar wannan a can, ba na buƙata. Kaga in ka je kana zuwa ɗakin gidan wani, ana zuwa ka gaje gidan wani aljanna, ana ƙwace aljanna, ana gwada yin ƙarfi aljanna, ana zara ido a lahira. Wa za ka zara mai ido a lahira? Wa za ka ce kai ɗan wane ne a lahira? Ai babanmu ɗan wane ne, ko babana wane ne, babana wane ne. Duk abin da ka san ana yi na shugabanci na wane na wane kaza, wallahi nan duniya za a yi shi. Da an je lahira, wallahi kowa, in kulli man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda, illa ati rahmani abda, laqad ahsayhum wa addahum adda. Duk wanda ka sani ranar gobe kiyama wallahi zai tashi wurin Allah matsayin shi na bawa, ba a san da shi ba in banda sayyidina Rasulullah. Ba a magana ka, waye san ka? Waye san ka? Waye hide ka? Kisa Allah ta'ala zai yi kirari gobe kiyama sai ce limanil mulkul yau. Ga dukan halittu an haɗu gaba ɗaya, mutane da aljanu da kowa da kowa, hada mala'iku. Allah ce limanil mulkul yau. In kana takaman kai ne ke da ɓangare kaza, kai aka ba ɓangare kaza, kai aka ba ɓangare kaza, in ma har za ka zo a wuri sai an zo an kilwa mutane, an bida su, an watsa su, an kore su. In ma za a ganka sai an cike form, an ce a kai. In ka ga dama ka ce mutum ya shigo, in baka ga dama ba, in zai shekara annabi Nuhu nan bai ganin ka. Dama nan duniya ake wannan. Lahira ba gidan wargi ba ne ba, lahira ba wurin wasa ba ne, lahira ba wurin wargi ba ne ba. Malam gata malam, da akwai sanarwa?
Eh, akwai sanarwa Maulidin Shehu Tijjani wanda za a gabatar nan zawiyar Zanguna ranar Lahadi tun daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 1 inda Shehu Munir ta gabatar.
Da kwai maulidin Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu a ranar Lahadi a nan gidan nan Zanguna, Zawiya Shehu San Zanguna, ranar Lahadi tun daga ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 2 na rana ko ƙarfe 1:30 na rana. Allah ya ba da ikon zuwa, amin.
Allah, akwai bawan Allah da aka sace ‘ya'ya 10, akwai wanda aka sace ‘ya'ya 3.
To alhamdulillah, alhamdulillah, yan uwa, ana ta buƙatar addu'a gare mu gaba ɗaya. Da kwai bayin Allah wanda damuwarsu da damuwar mu ci, damuwarsu da in mumini aka taɓa mumini, kai baka ji komai ba, kai ba mu imani ba ne. In an taɓa mumini, to mumini ya ji kamar shi aka taɓa. Al-mu'minu lil mu'min kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'dha. Da ko ni bawan Allah da aka ɗauke ma iyali har wurin 10 ko? Iya 10, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani kuma an ɗauke mai iyalin shi guda biyu gaba ɗaya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah muna roƙon Allah Ubangiji kamar su cikin
Ko Malam Sanusi da ɗaki kira ya rasu yau kwana 5, suna bara addu'a. Su hudun nan mun sallah.
To alhamdulillah, da kwai wani bawan Allah shi ma wanda ake sallah da shi na ana ce da shi Malam Sanusi ɗaki tara, ya rasu ya kwana 5, ana roƙon addu'a ga ƴan uwa, Allah ka ji kanshi, Allah ka rahama mashi. Su kuma waɗannan bayan Allah da Allah ya jarabce mu aka ɗauki iyalinsu, muna roƙon Allah ta'ala ka maido masu iyalansu cikin aminci, Allah ka amintar da su. Masu yin wannan abu, Allah kai ka san yadda za ka yi da su, Allah ka kame hannayensu.
Wanda suka ɗoro mu direba kaya ga kwana 4 ba a ga direban ba. Ko guri da ta ko guri ba a san mutum.
To alhamdulillah, shi ma da kwai bayan Allah suna barin addu'a, sun ɗoro ma direba kaya yau kwana 4 ba a ga direban ba. To Allahu a'lamu dai, Allah ya sani shin direban na raye ko yana abun nan. To duk dai inda yake dai Allah ya bayyana direban kuma Allah ya bayyana dukiyarsu. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, yan uwa, muna magana akan yadda mutum zai gyara lahirar shi a nan duniya. Saboda idan an je gobe kiyama baka da wani mahalukin da zai daga hannu gaban Allah. Babu abinda zai baka mafita a wurin Allah sai abinda ka aikata. Yawma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Wallahi duk irin dukiyar da zaka tara nan duniya ba bakin komai take wurin Allah ba. Duk irin yawan ɗiyanka, in ɗiyanka za su kai ɗiyan da jama'a jihar Katsina gaba ɗaya miliyan kaza, wallahi wannan ɗiyan ba su yi maka amfani komai wurin Allah. Babu abin da Allah ta'ala ke so illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo ma Allah da zuciya kukutarta, babu minahici, babu kahurci, babu komai sai Allah a cikinta. Nan duniya rayuwa ce takaitatta, amma wa lahira can ne makasudi, kuma nan ne ake gyaran lahirai don a samu Allah lafiya. Da haka duk wani abu da mutum ke tinƙaho da shi a nan duniya zai tinƙaho da shi. Duk wani abu da kake takama da shi a nan duniya za ka takama da shi. Amma an je ranar lahira, wallahi wanda ka rena a nan duniya, kana bankaɗe shi, kana ture shi, kana halalar shi, kana ganin ba bakin komi yake ba, ranar gobe kiyama sai Allah ta'ala ya ce mashi ya matso wurin shi. Sai Allah ta'ala ya ce mai matso wurin shi, saboda ni ya gyara zuciyar shi, baya da matsala da Allah, baya da matsala da Allah, ya gyara zuciyar shi. Yasa gobe kiyama ɗazu muna karatun Allah ta'ala. Na'am. A to ai su suka shi ya ce a ci gaba. To alhamdulillah, Allah ya ba mu lahiya, Allah ya ba mu zaman lahiya, Allah Ubangiji ya yayi mamu matsalolin da muke fama da su a wannan jiha tamu, a wannan ƙasa tamu.
Amin.
Allah ka sa yunwa ta zama labari.
Amin.
Allah alhorman manzon Allah ka sa talauci ya zama labari.
Amin.
Allah alhorman manzon Allah ka sa ya rashin zaman lahiya da kidnapping ya zama labari, albarkan manzon Allah. Bisirri alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.